To madalla, yanzu lokaci da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya yi wata ganawa ta musamman da Firaministan ƙasar Kuwait. A Najeriya kuwa, hukumar da ke kula da rabon tattalin arzikin ƙasa ta amince da ƙudurin rubanya albashin shugaban ƙasa da wasu manyan 'yan siyasa. A ɓangaren wasanni kuwa, hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai ta haramta wa Mourinho wasanni huɗu saboda zagin alƙalin wasa. Tons kuma ga labaran da ke dake. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdollahian ya yi wata tattaunawa ta musamman da Firaministan ƙasar Kuwait. Abdullahian, ministan harkokin wajen ƙasar Iran wanda ya kai ziyara aiki a ƙasar Kuwait, ya gudanar da tattaunawa da Firaministan Kuwait din Sheikh Nawaf Ahmad Asaba, da suka tattauna akan batutuwa daban-daban da suka shafi alaƙa tsakanin ƙasashen biyu da kuma sauran batutuwa da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya da ma sauran batutuwa na ƙasa da ƙasa. Amir Abdollahian ya rubuta a shafin sa na Twitter cewa ci gaba da bunƙasuwar dangantaka da ke tsakanin Iran da makwabtanta na ɗaya daga cikin muhimman ababe da gwamnatinsa ta mai da muhimmanci a kansu. Ya ce ƙarfafa irin wannan alaƙa zai taimaka matuƙa ga dukkanin ɓangarori domin ci gaban tattalin arziki, kasuwanci da siyasa a tsakanin ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. A Najeriya kuwa, hukumar da ke kula da rabon tattalin arzikin ƙasa ta amince da yin ƙarin albashi na fiye da kaso 114 cikin 100 ga zababbun 'yan siyasa da kuma alƙalai waɗanda suke riƙe da mukamin gwamnati. Daga cikin waɗanda za su amfana da sabon ƙarin kuwa akwai shugaban ƙasa da mataimakinsa, gwamnoni da mataimakansu, da kuma 'yan majalisa da mataimakan ɓangaren shari'a. Hukumar ta ce aka ɗora wa alhakin ƙayyade zababbun masu riƙe da mukaman siyasa da ministoci da kwamishinoni da mashawartan shugaban ƙasa da gwamnoni da sauran waɗanda aka ambata a sassa na 84 da kuma na 124 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Da dai hukumar ta buƙaci majalisun dokoki na jihohi da su gaggauta yin kwaskwarima ga dokokinsu da yadda za a sami damar aiwatar da wannan sabon tsari. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya bayar da rahoton cewa shugaban hukumar ne da kansa Muhammad Shehu ya bayyana hakan, inda bayyana cewa wannan shiri ya fara aiki ne tun daga ranar 1 ga watan Janairu, kuma an yi shi ne daidai da tanade-tanade waɗanda suke cikin kundin tsarin mulki. Ya ce rabon da a irin wannan ƙarin albashi tun a shekara ta 2007. Ya ce ƙarin ya zama wajibi ne saboda abin da ake biyan su ya dace da yanayin tattalin arziki a Najeriya a halin yanzu. To jama'a masu haure, kada a sha'afa, labaran dai suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Wakilin shugaban ƙasar Rasha na musamman akan sasanta rikicin ƙasar Syria ya san da cewa Syria, Turkiya da kuma Iran sun amince da tsarin taswirar hanya da Rasha ta gabatar domin daidaita alaka da ke tsakanin Damascus da Ankara a cikin gaggawa. Alexander Lavrentiev ya ce dukkanin ɓangarorin sun amince da tsarin taswirar hanyar na Rasha, kuma sun bayyana ra'ayinsu da kuma bayar da shawarwari, kuma yanzu dole ne a aiki tare domin aiwatar da wannan taswira. Ya kara da cewa wannan tsari zai ɗauki lokaci mai tsawo, yana mai jaddada cewa abu ne mafi muhimmanci shine a tsara daidaita al'amura yadda za su ci gaba, bai kamata a yi jinkiri ba. Mataimakan ministocin harkokin wajen ƙasashen Rasha, Turkiyya, Siriya da kuma Iran a taron ƙasa da ƙasa karo na 20 akan Siriya a birnin Astana a ranar Talata ta gabata sun tattauna akan taswirar daidaita alaƙa tsakanin Ankara da Damascus da kuma yaƙi da ta'addanci. To a ɓangaren wasanni kuwa, hukumar wasannin ƙwallon kafa ta nahiyar Turai wato UEFA ta haramtawa manajan ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma Jose Mourinho ta karwa a wasanni guda huɗu. Wannan mataki da ya biyo bayan zargin Mourinho ne da aka yi akan zagen alkalin wasa dan Ingila Anthony Taylor. Hukumar ta sanar da dakatarwa ce a cikin wata sanarwa wadda sashenta na ladabtarwa ya fitar, wadda ta ƙunshi jerin matakan horo. Ƙungiyar ta sanar da cewa Mourinho ya zagi alkalin wasa a lokacin da ake cikin buga wasan bisa zarginsa Da yi masu son kai. Sannan kuma bayan kammala wasan ya bi shahawaran da ake aje ababen hawa ya dinga zura masa a shari'a, kamar yadda kyamarori suka ɗauki hotunan hakan. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.